Shine abin da ya ratsa ta sararin samaniyar ƙasar Jamhuriyar Nijar a daren 27 wayewar garin 28 watan 4 shekarar 2026. Wani abu wanda mutane suke aza ayar tambaya a kai, wasu sun ce makami mai linzami ne, wasu kuma suna ta bayyana ra'ayoyinsu a kai. To menene shi wannan kin? Kamar yadda kuke gani, abu ne wanda ba shakka yayi kama da makami mai linzami wanda ake iya harbawa da wani daga wani waje domin ya je ya yi ɓarna a wani wajen. Amma sai dai wannan ya bayyana wasu hujjoji wadda suke nuna gaskiyar al'amari akan shi ƙin menene. A batu na gaskiya, wannan ba makami mai linzami ba ne ba, haka zalika ba wani abu ne ba wanda wani ɗan adam yake da damar sarrafa shi bare ayyuka shi inda yake so ko kuma ya ɓarna a wani waje. Wato akwai wasu abubuwa wanda suke iya fashewa ko kuma wanda suke iya haifar da wannan yanayi a sararin samaniya. Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ake cema meteor. Shi meteor wani abu ne wanda yake iya fashewa daga sararin samaniya, wanda zai iya kamawa da wuta, zai ringa tafiya kamar makami mai linzami. Sai dai yana yin wasu ɗabi'u ko alamu wanda suke nuni da cewa shi ƙin ba makami mai linzami ba ne. Domin idan kuka diba da kyau cikin wannan hoton, za ku ga yana barin tartsatsi irin na wuta kamar wani abu yana watsewa daga jikin shi, saɓanin makami mai linzami. Makami mai linzami idan aka harba shi yana tafiya ne kai tsaye, yana fitar da haske daga bayan shi, shi kuma wannan yana fitar da wani tartsatsi wanda yake iya watsewa. Baya da haka kuma za ka gani tafiyar shi sak ta bambanta da ta makami mai linzami, wato hasken shi na ciccirewa lokacin da yake tafiya a sararin samaniya, akasin makami mai linzami. Baya da haka kuma yanayin tafiyar shi ko saurin shi ya bambanta da na makami mai linzami. Haka zalika yana da haske irin wani haske wanda samsam da ka gani ka sani ba haske ba ne irin na makami mai linzami, idan har ka ga yanda masana suka yi bayani akan irin yanayin haske makami mai linzami. Duk da cewa ana ganin shi kamar yadda ake ganin makami mai linzami, amma shi baya ɗaukar tsawon lokaci na tafiya, wato baya ɗaukar sama da minti guda yana yawo a sararin samaniya ba tare da ya ɓace ba. Wannan ita ce babbar hujja wadda ta tabbatar da cewa abin da aka gani a sararin samaniyar ƙasar Nijar jiya, musamman musamman babban birnin ƙasar ko yankunan kusa da wannan, ba makami mai linzami ba ne. To shi ta ya meteor ɗin yake samun wata dama ko kuma damar kasancewa irin haka, musamman ma har ya kama da makami mai linzami, duk da cewa ba wani abu ba ne ba wanda ɗan adam yake da damar sarrafa shi? Eh, haka ne. Wasu sun bayyana hakan a matsayin wasu duwatsuna daga duwatsunan wata duniya, musamman ma lokacin da suke iya ɓallawa ko fashewa daga can. Sanadiyar iskar wannan duniya tana da matuƙar zafi. Idan suka kusan sauka wannan duniya, yanayin ƙarfin iska da kuma zafin yanayi yakan sa su kama da wuta, wanda wannan shine sanadin da yake sanyawa a ga suna gudu kamar makami mai linzami. Kasantuwar duwatsu ne, dole za su ringa fitar da wasu burbusan abubuwa. Wannan ƙananan abubuwan su ne ake gani a gefen wutar da abin yake fitarwa tana ɗan tartsatsi a matsayin alama wadda za a iya ganewa da cewa ba makami mai linzami ba ne. Gashi da matuƙar sauri, wanda a wannan zamanin ba kowace irin makamai masu linzami suke da irin saurin shi ba. Sai dai kuma bisa yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a matsayin 'yan adam, bai bar mu haka kawai ba, ya bara mana wasu hanyoyi wanda za mu iya gane shi kai tsaye. Shi dai wannan abu yana da saurin ƙonewa, wanda idan har ya kama da wuta a cikin 'yan daƙiƙu, wanda mafiya lokaci bai cika ɗaukar ko da minti ɗaya yana wato yana amo na wuta ko kuma yana ci da wuta a wannan sararin samaniya ko kuma wannan duniya tamu. Wanda hakan take sanyawa yake ɓacewa cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ya ɗauki dogon lokaci ba, wanda wasu daga cikin wanda suka gan shi ma sun yi ƙoƙarin ɗaukar bidiyo, amma kafin su shirya bayan ganin da suka yi mishi ya ɓace. Alama ce wannan wadda take tabbatar da cewa ba makami mai linzami ba ne. Sai batu na ƙarshe kuma, babu wani rahoto daga gwamnatin ƙasa, musamman su NSP, akan wani wuri ko kuma an hari wani wuri kai tsaye. Duk da cewa an sha ganin wannan abun so da dama a ƙasar, wannan ba sabon abu ba ne ba, musamman ma idan muka diba 'yan watanni kaɗan da suka gabata makamancin wannan ya faru a kudancin ƙasar ko kuma mu ce a yankin Zinder. Alama ce tabbas wadda take nuni da cewa ba hari ba ne aka kawo, kuma baya da alaƙa da wasu maƙiya ko kuma wasu masu ƙoƙarin yin wato wani abu mara daɗi a ƙasar. Wannan ƙaramin bincike ne akan abin da ya faru a babban birnin ƙasar ko kuma abin da mutane suke yaɗawa a kai. Wato ƙaramar shawara a masu yaɗa abubuwa a kafofin yaɗa labarai.
Yana da kyau mu ringa bincikawa mu san menene gaskiyar abin da yake faruwa a wuri kafin mu zo mai magana ko kuma mu sharhi akai. Wannan zai kare mu daga faɗawa cikin yanayi na dana sani ko kuma jin kunya. Allah ya ci gaba da kare ƙasashenmu, ya kawo mana ci gaba. Wanda suke zargin cewa wani harbi ne ko kuma wani abu ne aka harbo babban birnin ƙasar Nijar, cewa wannan abu ba gaskiya ba ne ba. Insha Allahu ma wani abu makamanci wannan ba zai faru da ƙasar mu ba. Muna fata Allah mai kowa mai komai ya kare mu daga duk wani shari ko kuma wani abun da rai kaki. Ci gaba da wanda ba su da muke fata Allah ya kawo mana a ƙasar mu da ƙasashen mu.